Bismillahirrahmanirrahim. Kashi na 21. Wani irin rawa jikin Kiswa ya ɗauka, musamman da ta ji alamu ana ƙoƙarin buɗe ƙofan. Ga ɗakin ba wani escaping door. Kallonta ta mayar kan Sadiq wanda ke tsaye kawai yana kallon ƙofar. Cike da damuwa ta ce, "Babe, do something, call someone or anything, but just do something." Kama hannunta ya suka shiga cikin space ɗin da closet ɗin yake ciki. Wani lamp da ke aje kan madubi ta ga ya taɓa saman shi. Kafin ta ce wani abu, bangon da ke gurin ya buɗe, ya yi ciki. Buɗe baki ta da ta realizing ƙofa ne wanda idan ka shiga ɗakin ba za ka taɓa cewa ba bango ba ne ba, wanda ya sha wallpaper mai kyau. Jan hannunta ya suka shiga ciki, inda suna shiga ƙofar ta koma ta rufe. Wani madaidaicin guri ne wanda ke ɗauke da galibin fentin tsinta. Ita dai idanunta sun sauka a kai, amma bai saukar mata cikin kai akan menene fentin tsinta ke yi a gurin ba, sannan wane ne ya zana su. Tunaninta da tsoronta mutanen da suke step kaɗan zuwa gare su. Fahimtar hakan da Sadiq ya ne ya saka shi kamo ta ya zaunar da ita kan couch da ke cikin gurin. Cikin son kwantar mata da hankali ce, "Kalli nan babe, we are safe here. Kin ga ɗakin nan? Babu wanda zai iya shigansa idan ba ni na nuna masa yadda za a buɗe ba. Ki saurare ni da kyau, babu wanda ya isa ya miki wani abu idan har kina tare da ni. So calm down." Zama a gefen ta ya ɗora kanta kan kafaɗarsa, ya ciro wayarsa ya kira wani layi ya sanar da halin da suke ciki. Sannan ya kashe ya ce, "Yanzu police za su zo. Na yi waya da wani abokina da ke state CID, so calm down." Sake lafewa ta yi a jikinsa tana mai jin zuciyarta na dukan uku uku. Dan har a lokacin bai ta yarda cewa ba za su iya shigowa ba. Ɓalla lock ɗin ƙofar ba ƙaramin wahala ya ba ma 'yan fashin ba, but either ways abin da suke so sun samu, dan sun buɗe sun shiga. Baki ɗayansu su biyar ɗin da suka zo suka shiga ciki a tare, dan sun gama yarda cewa wahalar su ta neman Kiswa ta ƙare. Sakalo ogansu ya lokacin da ya ga babu kowa ya ce, "Wai anya hajiyar nan ta bamu info daidai kuwa? Ya za a ce mun duba ɗakuna har uku ba su ciki? Ba na son wasan yara fa. Dan niyyar hazin birnin mun kai na sha. Idan ban samu amaryar nan ba akwai matsala fa. Dan billahi lazi a hannu nake. Kai ba si kaga daidai kuwa? Kai ne kace ɗazu kaga mutane biyu, mace da namiji, sun fita daga gidan nan, ango kuma ya koma ciki. Kar ka man lalata fa. Wane gidan ne? Wane gidan ne wannan?" Wanda aka kira Basi ne ce, "Oga, a huce, amma magana ta fa babu ƙarya, wallahi abin da na faɗa maka haka ne. Tabbas da mutane cikin gidan nan." Ci gaba suka yi da bincike, ala dole sai sun fito da Kiswa. Maganar su wani irin shigar Sadiq take, musamman ɓangaren rashin da'a wa matarsa. Cikin bacin rai ya ce, "Bar Aibi ya zo, duk za ku ci ubanku." Magale sai Kiswa ta yi tana mai yi mishi alamu da hannu kan kafin ta ce mishi shh akan ita ala dole kar su ji su. Shafa kanta ya ce, "Baby, muna jin su, amma duk abin da za mu yi a nan ba za su ji ba, haka ginin gurin yake." Sake kiran IBA a waya wanda ya tabbatar masa suna kusa. Ile kuwa bayan wasu lokuta marasa yawa IB ya kira sai ya ce, "My nigga, mun zagaye gidanka, yanzu za mu shigo, but make sure ba ku fito ba, cause ba ma so su san wannan secret hideout ɗin na gidanka. I believe kai ma ba za ka so su san da shi ba a wannan right time ɗin." Cikin ƙwarewa kuwa suka iso da kansu cikin bedroom ɗin farko, wanda kafin su shiga na bin 'yan fashin suka fito daga inner bedroom ɗin domin bincikawa sauran gidan. Freezing suka yi lokacin da suka ga 'yan sanda har guda bakwai cikin bedroom ɗin, kowa da bindiga yana shirin harbi. Aibi da ke gaba ne ya ce, "Idan da ni ne ko a surrender, domin a yanzu da nake muku magana 'yan sanda sun zagaye gidan nan ta yadda babu wanda zai escaping cikin ku. And I'm very sure kun san cewa bindiga ta cike take da harsashi, yayin da a matsayina na wanda ya karanci aikin force na san bindigogi kala-kala, na san cewa taku jabi ce, jabin ma guda ɗaya. Na rantse I won't hesitate to shoot at sight." Baki ɗayansu suka yi surrender babu gardama, domin ogansu ya san Aibi. Dan sun taɓa gamewa, gaman kuma ba shi da kyau. Handcuffing ɗinsu aka yi baki ɗayansu aka fita da su. Sai da suka kai harabar gida Aibi ya kira Salik ya ce, "Operation successful." Kallon Kiswa Salik ya ganin yadda baki ɗayanta ta yi lamu. Shafa gefen fuskar ta ya ce, "An kama su, yanzu za mu iya fita. 'Cause ina son na ga masu guts ɗin da suka shigo min gida har suke maganar raping matana." Rike sa ta yi gam ta ce, "Ni dai ba za ka je ba. Ka ce su tafi, ka ji kaji da safe. A ni ba zan kwana a gidan nan ba, tsoro nake ji. Ya kamata a ce ina da trauma na rape, 'cause this shit keep coming back to me. Keep coming back to me." Kuka ta saka sosai lokacin da ta tuna gamanta da Sagir. A hankali ya jawo ta jikinsa yana lallashi kafin ya ce, "Baby, ya isa haka, insha Allah this will be the last attempt. Ba zan sake barin abu mai kamar wannan ya zo inda kike ba. A idan kin ce kada na je, ba zan je ba." Kiran Abi ya ce, "Mutumi na, mu haɗu a station da safe, 'cause madam fa ta tsorata da yawa." Jin haka Aibi zai fara masa iskanci ya saka ya kashe wayansa. Wani button ya danna ƙofar ta buɗe, sannan ya kamo hannunta suka fito a gurin. Ɗakin baki ɗaya a hargitse yake don iskanci har daga katifa kamar za su gansu ƙarƙashin katifar.
Doguwar riganta ta saka da hijab ta makale a gefensa suka fita ɗakin. Duk da hasken da gidan ke ɗauke da shi, hakan bai hana Kiswa kankame sa ba har suka isa kan mota, don ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Hatta gate da zai buɗe ba ta yarda ya je shi kaɗai ba, don ji take kamar wani zai kama ta. Har suka ɗauki hanya, hannunsu guda na riƙe da nata yana caressing, yayin da ita kuma a lokaci ɗaya take jin wani peace, tana kuma gode ma Allah bata ga mutanen da suka shigo ɗin ba, dan da a ce ta gansu ba za ta taɓa iya bacci ba cikin gidan har abada. Tuki yake, amma bai ma san ina za su je ba. Kallonta ya ce, "Babe, ina za mu je? Hotel ko kuma guest house ina?" Sauran kaɗa kai ta ce, "Mu je gidan Abba." Duba agogon ya yi janga wajen ƙarfe 10 na dare. Bai sake cewa komai ba, ya ɗauki hanyar gidansu. Ko da suka isa, gateman ya buɗe musu gate, amma ko ina na gidan a kulle, wanda yake shaida masa kowa ya kwanta. Mutum ɗaya ya sani zai samu bata yi bacci ba, tana aikin danna waya, wato Amatu. Da aka yi kira ta a waya ce ta zo ta buɗe masa. Tiriste lokacin da ta gansu tare bayan ta buɗe ƙofar. Da mamaki ta ce, "Ya Salik, menene kuka zo gida ƙarfe 10 na dare? To Abba da Mami ma dai sun kwanta tuni. Ai da ka bari da safe ka kawo musu antin nawa ta gaida su, amma ba yanzu ba." Hannunsa ya sa mai matsar da ita gefe, ya kamo hannun Kiswa suka shiga ciki. Dan shi ba ta wata Amatu yake ba. Kallo ta bisu da shi lokacin da suka ɗauki hanya da za ta sada ka da sashe na gidan. Taɓa baki ta yi, gulma na cinta, ta koma ɗakinta. Tana shiga ta kirawo Asmi don bata wannan strange labarin. Kamar kuwa Asmi na jira, ta cirab ta ɗauki kiran ta ƙara tana mai faɗin, "Hello." Cikin zumuɗi da gulma Amatu ta fara shaƙa mata abin da ta gani yanzu. Daga kwancen da Asmi take ta zauna ta ce, "A wane yanayin Kiswa take?" Taɓa baki Amatu ta ce, "Bana ce miki ba, 'cause ban wani kalle ta da kyau ba, amma fa baki ga yadda ya Saliki ta wani tafiya hannunsa cikin nata ba, kamar yana tsoron za ta taka kaya." Kashe wayan Asmi ta yi, bata kuma cewa komai ba. Amatu na jin ta shiru ta koma ta ci gaba da abin da take, tana mai cewa, "Tunda kin gama jin me kike so, ai dole ki kashe min waya." Bangaren Asmi kuwa, kallon Isha da ke faman waya ta yi kafin ta ce, "Ke, sake kiran babba ɗin can yake ko menene? Ga dukkan alamu wani abu ya faru." Kashe wayan Isha ta tana sake trying layin babba da take ta nema tun ɗazu ba ta samu. Ganin Asmi ta tashi tana ta zagaye sa Isha cewa, "Girl, ki kwantar da hankalinki, aikin babba baya samun matsala. I'm sure by now waccan yarinyar na kwance gadon asibiti. Ko jikin Salik ba? Dan yanzu Amatu ta kira ni kan cewa Salik da Kiswa sun zo gida, wanda na san a ɗayan biyu za a yi ɗaya. Ke ni jikina ma fa yafi bani an kama good for nothing hoodlums in can. My name should not pop. I mean it, Aisha. Idan sunana ya fito na mutu, so kada sunana ya fito." Dafa ta Isha ta ganin yadda take faman cin farce ta ce, "Calm down. Insha Allah ba ma kama su aka yi ba. Idan ma kama su aka yi, I will handle it, trust me. Yanzu ki kwantar da hankalinki, kuma menene da safe za mu san yaya za mu yi." Haka nan dai Asmi ta kwanta tana sake-sake. Menene Kiswa da Salik suke yi? Mene kuwa suke yi kuwa? Tarairaya ce Salik yake ba matarsa da ke cikin wani hali na tsoro, yana mai bata sense of security, wanda a hankali ta fara samun kwanciyar hankali. Lafiya ta ta jikinsa yana cuddling ɗinta har ta samu bacci ya ɗauke ta. Kafin shi ma baccin ya rungume ta ya ɗauke sa kamar wanda zai ƙwace masa ita. Washe gari Amatu ta riga kowa tashi a gidan, tana son ta jiyo bakin zaren gulmar menene Kiswa da Salik suka zo gidan bayan kuma ga nasu can gidan. Safa da Marwa kawai take ƙofar sashen Salik tana jiran fitowar wani. Fitowar Salik ya saka ta yi saurin matsawa a bakin gurin tana kallon sa da wata fara'ar da bata kai zuci ba. Ta ce, "Ya Salik, ina kwana?" Wani kallon tuhuma ya bata kafin ya ce, "Munafuka." Wuce ta yi don zuwa ganawa da mamansa. Yana ƙoƙarin mata knocking tana fitowa. Kallon da mamaki ta ce, "Ah, me ka zo yi da safen nan haka?" Shafa kansa ya ce, "Mami, ai a nan muka kwana. Ina kwana?" Cike da son ƙarin bayani ta kalle ta ce, "Allah ya sa dai lafiya." Kafin ya faɗi wani abu, abbansa ma ya fito daga ɗakinsa, shi ma da mamaki yake kallon sa yana mai yi masa tambayar da mami ta yi masa. Cike da ladabi ya fara zayyana masa abin da ya faru cikin daren jiya wanda ya matuƙar tada hankalinsu. Tambayar lafiyar Kiswa ɗin suka fara yi, inda yake faɗa musu yanzu za ta fito. Bayan lokaci kaɗan kuwa, kafin a gama settling table ɗin breakfast, ta fito cike da kunyar su ta gaida su, inda suka fara mata jajen abin da ya faru. Cike da rashin so Amatu ta gaida ta, wanda bata ma kula ba ta amsa mata, na abin da ke ranta ya wuce ta tsaya fahimtar wata Amatul Islam. Haka Abba da Mami suka ringa kwantar mata da hankali, sannan suka sake tabbatar mata da za a hukunta su tunda sun shiga hannu. Bayan sun gama kari, Abba da Salik suka tafi State CID don ganin yadda abin yake wakana. Ko da suka je, already IB ya sa an yi musu wani irin lugudan azaba. Shiga Salik ya dan ganin su, ai kuwa ana nuna masa ogansu ya ringa ɗaukar fuskarsa da mari.
Wanda shi kansa bai san guda nawa ya yi masa ba. Sannan ya ce, "Wannan abin da kuke yawo da shi a wando, kuke ganin za ku iya ketawa kowace mutunci da shi, mace mutunci da shi, to an zo bus stop, dan kun je inda bai kamata ku je ba. Sannan kafin ku karɓi aiki irin wannan, ku fara tabbatarwa inda za ku je, wane gida ne za ku je, saboda for now kun gama yawo." Bayan sun fito, shi da Aibi ne yake cewa, "Bari Abba ya gama magana da mutumin can mu je, 'cause guy, ina son na san mutanen nan da wa suke alaka." Wata dariya Aibi ya sa ya ce yana mai cewa, "Salik, ni ban taɓa sanin mace za ta iya mayar da kai matsoraci haka ba." Wani kallon banza ya bashi ya ce, "Bana son iskanci." A tare suka saka dariya. Aibi abokinsa ne wanda suka yi secondary school tare, inda daga bisani kowa ya kama gabansa domin ci gaba da karatunsa. Amma haka akai-akai sukan ɗan duba juna. Cikin wani irin mugun yanayi na shock shine yanayin wanda Amatul Islam ta shiga zaune gaban Asmi, wadda ke sanar da ita cewa ita ta aika barayi su yi raping Kiswa. Wani irin mugun tsoro da fargaba ta shiga ta da extended ta kasa furta komai, sai bin Asmi da Isha take da kallo, waɗanda suke ta saƙa da warwara yadda za a yi da matsalar. Cike da damuwa Asmi ta ce, "Yanzu Isha, menene ke ganin zami? Domin ni fa akan gwiwata nake, menene abin yi? Dan a wannan gijin babu abin da wancan lusarin Sagir da uwarsa za su iya. Ina faɗa musu yana wani ce min gasu nan zuwa." Rufe bakinta ke da wuya kuwa sai mai gadin Isha ya shigo don shaida musu sun yi baki. Ko da suka shigo, Amatu ce kawai ta iya buɗe baki ta gaida Moda, tunaninta ko maman ɗaya daga cikinsu ce. Bata tsorata ba sai da ta ji sun fara magana, inda Sagir ke faɗin, "So how comes wannan abin ya lallace, Asmi? Bayan kin san yadda abin nan ke da muhimmanci a gurinmu. Ni ne wannan idea ɗin already na san cewa ba za ta yi aiki ba. Kiswa ba Kiswa za ta yi ta tsallake tarko irin wannan tunda ba yau ta saba ba. Ni kaina na yi attempting raping ɗinta ban samu sa'a ba. She's my sister. Babu wanda zai faɗa min saninta." Dukan da Moda ta kai masa a cinye ne ya saka ya shiru yayin da idanunta ke kan Amatul Islam. Fahimtar haka yasa Asmi ƙaramin tsaki ta ce, "Kin ga Moda, babu wanda za a yi makwana-kwana a gurin nan. Da dukka da kika ga mu masu goyon juna bayan juna ne. So ki daina kallon ta haka, zaki iya maganan ki. Sannan kai dama ai maganar ka ba abin mamaki bace ba. Dan ka nemi ka yi ma yarinyar kanwar babanka fyaɗe, a sani na da halayyar ka ta tumakai. Idan abin da muka yi kana ganin bai yi ba, sai ka faɗa mana menene za mu yi." Cikin sa hana su faɗa, Moda ta ce, "Yanzu dai ba abin faɗa ba ne ba. Kada mu bari abin kiso ya yi musu gibi a past ɗinku da kuke da shi. Ba ku san menene future ɗin da kuke da shi gobe ba." Kamar an tsungula Asmi ta ce, "Kalli nan maman Sagir, with all due respect. Na san ina da past da ɗanki, amma na faɗa miki tun ranar farko akan kadda wanda ya sa rai da Ayan, dan Sagir matsayin sperm donor yake ba ubansa ba. I reject that with a loud voice. Sannan kada ku sake faɗin ina da future da ɗanki. Future na da Salik ne, kin ji ba? Magana ta ƙare." Kallon Amatul wadda ta yi mata ɗan murmushin yaƙi da ta kaɗa mata kai alamun haƙƙun, amma deep down zuciyarta tsoro ne fal a ciki. "Ba fa abin da ya kawo mu nan kenan ba guys, we have a deep shit. Bai kamata kuna tattauna irrelevant abu ba. Yaran nan suna hannu, an ku yarda da ni, case ɗin nan ba ƙarami bane ba. Dole ne mu yi wani abu domin rufe bakin su, 'cause sun san ni, sun san Asmi. A idan sunana da na Asmi ya fito, we are all going down. Dan kada ku yi tunanin naku ma ba zai fito ba. Da hakan mu nemo mafita. Ba magana mara amfani ba. I have a suggestion." Isa ta tare su tana mai kallon su baki ɗaya. Nutsuwarsu suka bata, kowa yana sauraron ta. Sniffing ta ce, "Ina da guy a state CID ɗin nan, yanzu idan mun zo conclusion a abin da zan faɗa. Aiki kawai ya rage masa, an abin ba komai bane illa waɗannan guys ɗin da muka saka aiki a ba su guba cikin abinci su mutu tare da sirrinmu. In ya so ita Kiswa ɗin sai mu nemi wata hanyar da za mu kawar da ita. Makiya har biyar ai ba abin wasa bane ba." Cike da gamsuwa Asmi ta ce, "I'm in." Kalanta ta mai kan Sagir da Moda waɗanda suka yi mubaya, amma fa ba dan ya shiga zuciya ba, tunda a yanzu ba mutuwar Kiswa suke so ba. Damuwa suke son haifarwa aurenta, in ya so shi kuma Sagir sai ya samu Asmi. Haka nan suka zo ƙarshen zancen da cewa za a kashe ɓarayin, in ya so daga baya sai a kashe Kiswa. Ita dai Amatu babu abin da take banda murmushin yaƙi, dan suna son ta bar gidan cikin komai nata daidai na jikinta ba tare da an yi gunduwa gunduwa da ita ba. Bayan wucewar Moda da Sagir, Amatu ma ta tashi za ta wuce. Asmi ce ta riƙo ta har wajen mota tana mai cewa, "Kin ji plan ɗin mu ko? Ki kwantar da hankalinki kamar na auri Salik an gama ne. Sannan ita wannan shegiyar matar tasa da na san ke ma baki ƙaunata za ta bakunci kiyama, babu kuma wanda ya isa ya janye mata bakuntar kiyama." Murmushin yaƙi kawai Amatu take tana mamakin wannan rashin imani. Ba ta tunanin ta taɓa wishing Kiswa mutuwa, idan kuma ta taɓa, ta san cewa ta yi babbar wauta, kuma tana fatan Allah ya yafe mata, don wallahi wasa take yi, musamman a yanzu da ta ga masu yin na gaske.
A haka ta lallaba ta rabu da Asmi, zuciyarta falfar gaba irin rashin imani da ke zukatansu. Abu kuma mafi muni gare ta shine jin da ta yi cewa Moda da Sagir relatives ɗin Kiswa ne. Bata taɓa tunanin wautarta na zaɓar wa ɗan uwanta Asmi a matsayin abokiyar rayuwa ta kai haka ba. Amma dole ne ta gyara abin da ta ɓata ko don humanity. Ko da ta isa gida, ta jima cikin motanta tana tunani wanda za ta ba ma sautin da ta naɗa cikin wayarta na ɗaukan conversation ɗin da ya faru gidan Isha. Tsoron bawa Salik take, don ta san daga yin abin alheri sai ya ci ubanta. Musamman idan ya san tana zaune a gurin aka gama tattauna abin da ya faru. Haka zalika Abba. Mami kuwa ba za ma ta fara ba. Mutum ɗaya ta san za ta bama ya rufa mata asiri, wato Kiswa. Fitowa ta yi a mota da lokacin da ta gamsu da bama Kiswa evidence ɗin. Ba ta tarar da kowa a falo ba, wanda ta san mami na can kicin tana taya masu aiki girki. A hankali ta nufi sashen Salik don ta san nan za ta tarar da Kiswa. Tana ƙoƙarin shiga hanyar da za ta sada ka da sashen kuwa suka yi kicibis. Wucewa Kiswa ke shirin yi ta ji sunanta da bata taɓa tunanin zai fito daga bakin Amatu ba, wato Anti Kiswa. Jiwa ta tana kallonta da mamaki kafin ta ce, "Hope I'm not in trouble, dear sister in law." Sun kuwar da kai Amatu ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri don Allah. Ki ara min ko da minti 5 ne na lokacin ki, ina son magana da ke mai muhimmanci." Shiru Kiswa ta tana kallonta kafin ta ce, "Okay, ina saurare." Cikin ƙaramar murya ta ce, "Mu je." Garden suka je suka zauna. Cikin wani irin yanayi na da na sani ta ce, "Na san first impression ɗin da na baki was a very bad one. A na yi abu bisa son zuciya da kuma son kaina. Na sani ban kyauta ba. I choose Asmi over you cikin rashin sanin inda nake shirin kai yayana. I was rude and mean to you. Ina ganin kamar kin raba ni da yayana duba da irin soyayyar da yake miki. He loves you to the moon and back, and kowa ya shaida. Na san ko menene zan faɗa ba zai canza abubuwan da na miki ba, amma still hakan ba zai hana ni roƙon ki ki yafe min ba. I'm sorry for everything. Dan Allah ki nema a wani sashi na zuciyarki ki yafe min. I'm a changed person, sannan zan miki proving yanzu." Recording ɗin da ta ɗauka ta kunna mata. Maimakon ta ga tashin hankali fuskar Kiswa bayan ta gama saurara, sai gani ta saka dariya. Sai da ta mai isar ta kafin ta dafa Amatu wadda ke cikin ainihin mamaki ta ce, "Thank you, love. Za ki tura min wannan sautin. Na gode miki sosai, sannan duk abin da ya faru tsakanina da ke ki saka a ranki bai ma faru ba. With all threats ɗin Asmi da ta bani, ban taɓa tunanin baku tare ba, but this proves me wrong. A mutane biyu ɗinan da suke family ina, abin bai bani mamaki ba. Dan dama gatsina ya jima yana bani su yana bani ba su za su min haka. Ashe da babban force suka doshe ni, but either ways zan biya su da alheri domin zan dakatar da su su yi rayuwa a kulle ko za a samu su gyara halin su. Shi yasa aka yi gidan gyaran hali. Na gode maki sosai, Amatul Islam. Sannan zan zama babban yaya gare ki wadda za ta so ki ta baki kulawa ta yadda zaki ji ma kina son ta. Ana miki alkawari ban auri Salik dan na raba ki da shi ba. Yayanki ne, babu kuma wanda ya isa ya canza hakan ko wane ne kuwa. Dan haka ki kwantar da hankalinki." Sun koyar da kai Amatu ta cike da kunya kafin ta ce, "Na gode, Anti Kiswa. And dan Allah kada ki faɗa ma yaya Salik ni na baki recording ɗin nan, ko Abba ko Mami. Dan idan suka ji sai na fito da gidan uban da na samu. Idan kuma na faɗa musu gaskiya za su yi fushi da ni sosai. Na zurfafa alaƙa da Asmi har haka." Cike da tsoro ta ƙarasa maganar. Shafa bayan ta Kiswa ta ce, "Ki kwantar da hankalinki." Haka nan Kiswa ta ɗan ringa jin ta jiki tana son ta saki jiki da ita. Haka bayan sun ɗan taɓa hira wadda galibi kan aikin ta Amatu ke mata tambayoyi tana amsa ta da dukkan zuciya. Lambar Asmi ta karɓa daga bisani. Bayan ta gama dukkan abin da za ta taimaka da shi, ta je ta yi sallah, sannan suka ci abincin rana ita da Amatu da Mami. Kasancewar su kaɗai ne a gida, mazan ba sa nan. Haka nan Mami ta ringa jin ta jiki tana nuna mata tsantsar kulawa da kwantar mata da hankali kan abin da ya faru. Assuring ɗinta sai komai zai dawo daidai. Sannan za a yi maganin waɗancan lalatattun mutanen da ma wanda ke biyan su. Suna ɗan taɓa hira kaɗan kaɗan a falo sai ga Fari wadda tunda Affa ya faɗa musu abin da ya faru take zumuɗin zuwa gurin Kiswa ɗin hankali tashe. Kafin ta zo ta tsaya gun Moda a fim ɗinsu tunda ta san bata cire ɗayan biyu suna can ba. Kace kace Moda ta yi mata da maganganu marasa daɗi. Haka nan ta baro gun ran ta ɓace. Gaisawa ta yi da Mami wadda ta yi barka sosai da zuwanta. Mamaki Fari ta yi da Amatu ta gaida ta, amma ta danne wa cikinta sai sun keɓe da Kiswa za ta tambaye ta abin da ke going. Ile kuwa suna shiga mini parlor Salik ta da kicinyar Kiswa ta ce, "Waccan yarinyar fa?" Murmushi Kiswa ta yi ta ce, "Well, ta dawo hanya, and guess what, ita ta kawo min evidence ɗin da mastermind ɗin case ɗina za su shiga hannu." Cike da confusion ta ce, "Kin san su dama?" "Well, bai kamata ma ina tambaya ba, already duka mun san su wane ne. Yanzu haka daga gurin Moda nake, amma baki ga a very bad note ɗin da muka rabu ba. I'm just ashamed to point her as my mother.
Ki yi haƙuri don Allah Kiswa, da ya zama na ba zan iya canza zuciyarsa akan ki ba. Sannan kowane evidence ne akan su, ki cire yayar Samir a ranki, ki cire ni, just expose them. Saboda ba za su taɓa hutawa ba sai sun kai goal ɗin da suka ci buri a kanki, wanda is a very bad one. Da mutanen nan za su kashe ki over abin duniya. And ba za ki san abin da ke hurting ɗina sosai ba fiye da komai. Shine yadda suka san su ne ba sa da gaskiya amma suke danne abin. Abin is so sickening. Kamo hannunta Kiswa ta ita ma idanunta da hawaye kamar yadda na fara suke. Kin wata irin murya ta lallashi ta ce, "I'm sorry I have to do this. Da a ce zama da maganar ba zai gyara komai ba, da abin ya zo da sauƙi. It hurt me so much idan na tuna yadda Moda da ya Sagir cikin masu so na wulaƙanta. Allah ya sani da zuciya ɗaya nake zaune da su. Sannan ni babu wani abu da na taɓa musu mara kyau da zai saka a ce gwara da suke min haka." Jawo ta Fari ta rungume tana sake lallashinta, tana tabbatar mata da cewa she's a good person and komai zai zo da sauƙi. Lokacin da Fari ta ji recording ɗin kuwa, ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Kuka sosai ta ringa yi, wanda tana gama ji ta ce su tashi su kai state CID. Jawo ta Kiswa ta ce, "Idan muka kai abin nan yanzu, ba lallai mu kama kowa ba. Ba na jin siyasa Sagir, amma su Asmi ina da plan." Gyara zama Fari ta ce, "Uhum, na menene plan ɗinki?" Ajiyar zuciya ta ce, "Kin ga Asmi, babanta is a very influenced guy, so yarinyarsa cikin irin wannan abin, idan aka kama ta, zai zama abin will be very hard to bail her. Abu guda ɗaya ne, idan kana son kama gafiya, ka kora ta daga cikin gidanta. To yanzu ma abin da za mu yi kenan, za mu koro Asmi daga cikin gida mu je gidan Isha. Abu guda kuma zai saka mu yakan shine haɗa ta faɗa da Isha. Na san yadda a yanzu a yadda suke ganin kura ta lafa, ko da ni ce a tunanina wanda zan aikata crime wanda zai kai step na kisa, idan muka gama meeting zan avoiding hideout na wani lokaci. So na san nasu tunanin ma haka ne, da haka za mu haɗa su faɗa. Magana 'yan fashi kuma babu abin da zai samu su, 'cause na tura ma Salik, amma na ce kada su nuna sun sani, rather kada su bari su ci abincin da za a ba su, sannan su saka ido a kansu. Kin ga su masu aibi za su kama snitch ɗinsu. Komai dai before gobe zai zama intact." "You are a damn genius, baby. Why didn't you join the FBI? I mean, you got me impressed." Fara ta faɗa tana mamaki. Dariya Kiswa ta sa ta ce, "You are not serious, but akwai abin da nake so ki min mai wahala and I'm very sorry. Ina son na yi monitoring shige da fice na Moda da ya Sagir har a kama su." "God damn it. Yaushe zaki daina kiransa yaya ni kam? This guy is nothing but a scoundrel and was never good to you, neither is he willing to be. So fuck the yaya, abeg. And aikin monitoring ɗinsa abu ne da zan yi with a great pleasure." Fadi ta faɗa zuciyarta guda. Jawo ta Kiswa ta jikinta ta rungume ta. Bayan ta sake ta ne ta ce, "Ina son fita a gidan nan, but na san mami ba za ta bar ni ba, and ina so na haɗu da Asmi yau, 'cause na tura mata recording ɗin nan. Na ce idan ba ta so ya fita, ta same ni a Crescent Amusement Park. Zan ba ta original da kuma wanda ya tura mani, in exchange za ta ba da 5 million. Dan ina son na yi sound real, kada ta zarge ni." And the fool took the bet. Dariya suka sa a tare suna jinjina wautar Asmi. Haka na Amatul Islam ta yi mata cover ta fita lokacin da mami ta je kasuwa. Da zummar cewa idan ta dawo ta neme ta, za ta faɗa mata tana ciki tana bacci. Dina ta san mami ba za ta taɓa shiga sashen Salik ba, musamman da matarsa ciki. Tare suka tafi ita ta Fari, wadda ko da suka isa ta ce ta jira ta a mota. Cike da damuwa Fari ta ce, "I'm scared, Kiswi, yarinyar na is ne, kada ta yi miki wani abun." Murmushi Kiswa ta dafa ta ce, "Kada ki damu Fari, babu abin da zai faru, I'm many steps ahead of her. Dan na faɗa ma Salik an zaki mamaki idan na ce miki yanzu haka gurin da zamu da akwai ɓoyayyun jami'an tsaro. I choose amusement park wisely." Bayan isar ta gurin, bata yi mamakin ganin har Asmi ta zo ba. Kana kallon ta kasan cikin damuwa take mutuƙa. Murmushi Kiswa ta ƙarasa kan bencin da take zaune ta zauna. A ɗan da burburci Asmi ta kalle ta ta ce, "Ke kuma menene kike a nan ɗin? Lafiya?" Dariya Kiswa ta sa sosai har tana ƙayatawa, kana ta ce, "Calm down, baby, ni kike jira." Kafin Asmi ta ce wani abu ta kunna recording ɗin, wanda yana farawa Asmi ta yi ƙoƙarin ƙwacewa. Dariya sosai Kiswa ta sa inda ta yi saurin gocewa ta ce, "Ban yi tunanin kina cikin masu karya alkawari ba. Amma sai gashi kina neman nuna min ba za mu iya business tare ba tun kafin mu fara." Miƙa mata wayan ta ce, "Karɓi. Idan ta zo hannunki ki goge komai da ke ciki, amma trust me, Angel, I have copies fiye da tunaninki. I'm not fool and I know my steps, don haka ki zauna mu yi abin da ya kawo mu." Cike da fitina Asmi ta ce, "So dama ke ce, wani munafikin ya baki wannan recording? I'm sure ko Sagir ko sakaryar uwarsa, dan na san su ne ke bi da rashin alheri." Kada kai Kiswa ta sa kafa ɗaya kan ɗaya ta ce, "Well, Kin faɗi idan da zaki saurari voice ɗin tun kafin su shigo aka ɗauke sa. An kin fi ni sanin ke da wane ne a gurin. Shiru tai tana nazari kafin ta ce, "Shit, Amatu, na san Amatu ne ta baki. How dare she betray me?" Dariya sosai Kiswa ta sa tana mai sarƙe kafafunta ta ce, "This is fun. Ban taɓa tunanin zaki iya zargin Amatu ba, duk irin ƙaunar da take nuna miki. Duk da irin son da take yi naki ki auri akan ki auri yayanta. Well, ba zan faɗa mata ba dan na san za ta ji babu daɗi, kas idan ta ji wannan maganar za ta ji wani iri a zuciyarta. Kin ga, I don't have all this. And kin cancanci sanin mai daɓa miki wuƙa a baya. Ba kowa bace face ƙawarki, aminiyarki Isha. Sannan a magana da nake miki yanzu, plan ɗin da kuka haɗa na kashe 'yan fashin da kuka aika min ba za ta aiwatar da shi ba. Don already ta gama settling komai akan cewa za ta saka su ce ke ce kika aika su. And it will make sense tunda abin da ya taɓa haɗa ni da babu abin da ya taɓa haɗa ni da ita. Besides, ke ce mai ikirarin na tsoratarwa kala-kala. And da na tambaye ta dalili, ta ce min ta tsane ki da dukkan rayuwarta saboda kina da komai ba ta da komai. Rich parent, rich education, clothes and everything. Sannan ita ke binki ba ke ke binta ba, wanda she hates it with everything da take da shi. Kawai tana miki yaƙi ne. Shi sa take fatan ki yi rotting a prison. And trust me baby, I'm not saying it for the sake of saying. Tana da evidence mai ƙarfi a kanki." Cike da wani irin kallo na shock Asmi ke binta, kana ta saka dariya ta ce, "No now. Menene zai saka Isha ta faɗa miki wannan a duk cikin mutane? You must be lying." Duwatsun gurin Kiswa ta ɗiba tana ɗan wasa da su kafin ta ce, "Saboda ni da Salik kawai za mu iya kai ki prison. And she came clean. Akwai maganganun da ke kaɗai ke ciki, but na nuna mata na gamsu, na mata kuma godiya. Tunda ni 'yar riba ta ce na kulle mai bibiyar mijina. Amma matsayinki na 'yar uwata mace, ina da humanity ɗin da zan iya taimakon ki. Amma fa idan kin taimaka kanki." Flash ta ciro jakarta ta bata, sannan ta nuna mata tana mai goge na wayanta ta ce, "Copies ɗin da na ce miki ina da shi, wasa nake yi." Tashi ta don tafiya. Shan gabanta Asmi ta da jakar kuɗin da ta kawo ta ce, "Gashi, amma ko da wasa bana so Salik ya san maganar nan." Murmushi Kiswa ta jawo ta jikinta ta rungume ta cikin sigar raɗa ta ce, "I did it for the sake of humanity kamar yadda na faɗa miki. And kada ki manta ƙawarki Isha is a snitch ass bitch." Sakinta ta fara tafiya tana mai murmushin nasara dan ta tabbata she's a winner a wannan zagayen ƙwallon. To masu sauraro, a nan za mu kwana, kusance da ni a kashi na gaba, mu kwana lafiya.